Tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus ya ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai iya hana zanga-zanga ba. Secondus na ganin Tinubu na gaba-gaba cikin waɗanda suka ci moriyar 'yancin gudanar da zanga-zanga a ƙasar nan. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa wannan na ƙunshe ne a cikin sanarwa da hadimin tsohon shugaba a kafafen yaɗa labarai Ike Abonyi ya fitar. Kusa a babbar jam'iyyar adawa ta PDP Uche Secondus ya ce jama'ar ƙasar suna da 'yancin gudanar da zanga-zanga, kamar yadda Politics Nigeria ta wallafa. Secondus ya ce haƙƙin 'yan ƙasa ne su ceto kansu daga taɓarɓarewar tsaro, tattalin arziki wadda gwamnatocin ƙasar nan suka sabbaba. Ya ce lalacewar harkokin ƙasar nan sun kai makura ne saboda jama'a sun gaza tabbatar da cewa shugabanninsu. Tsohon shugaban jam'iyyar APC ya ce 'yan siyasan ƙasar nan sun yi amfani da addini da kabilanci wurin rarraba kan jama'a. Ya ce saboda haka bai kamata a yi ƙoƙarin hana gudanar da zanga-zanga gama gari da aka shirya yi a mako mai zuwa ba.